الحمد لله ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فالتقوى هي المخرج من كل ضيق، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, mu ta wannan rana mun yi tsokaci ne akan yadda magabatanmu suka tunkari neman daren Lailatul Qadri, da yadda suka zage damtse yayin da 10 ta ƙarshen Ramadana ta tunkaro, domin ƙoƙarin ganin sun amfana, sun rabauta da wannan daruruwa masu albarka. Ba don komai ba, don mu zamanto mun samu kyakkyawan abun koyi daga rayuwarsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala a Ƙur'ani mai girma ya ce mana babban abun kwaikwayo, babban abun koyi a rayuwarku ya samu daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka ya zamanto magabatanmu na ƙwarai a wannan al'umma ba kowa muke nufi ba illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma almajiransa da wanda suka bi su da kyautayi, ina nufin sahabbai da tabi'ai. Akan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya su kyakkyawan abin koyi wajen neman aljanna, wajen ƙoƙarin himma a duk lokacin da dama ta samu. Bal sun zama su ne abin da muke bincika mu gaya suka bi domin neman dukkan wani alkhairi. ‘Yan uwa, muna fuskantar goman ƙarshe, goman da Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake neman daren Lailatul Qadri falyaltamisha fi ashril awakhir, ya lalibe ta a goman ƙarshe. A wannan laliben nata shi ya gwada mana hanyar da ake lalibenta, ba lalibenta ba da ƙoƙarin cewa yau daren mara ne, bari in tashi in ɗanyi abin da ya sawwaka. Shi ba haka yayi ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam, idza dakhalu al-ashrul awakhir, duk sadda 10 ta ƙarshe ta zo, kana yuhyi lailahu, yana rayar da dukkan daruruwan, wa yuqizu ahlahu, yana tayar da iyalinsa domin ibada, sannan wa yajidda, har kuma ta ce wa yashuddu izarahu, yana himma, sannan yana ɗaura gyautansa. Wannan duk yake nuna maka abu huɗu da yake yi yayin da yake neman daren Lailatul Qadri. Kamar ya ce kai ma, ni ma, kuma mu ma, ga mai nemanta ga hanyar da ake nema. Magabatanmu sun kwaikwayi ma'aiki alaihi salam a cikin irin wannan alkhairi. Shi yasa ruwaya ta tabbata cewa da zaran azumi ya tunkaro, abin da aka ji daga Abdullah, daga Umar dan Khattabi, yana cewa marhaban bi mutahhiruna min adh-dhunub, maraba da watan da ke tsaftace mu daga ƙazantar zunubi. Sunan watan kenan su a wurinsu. Kamar yadda ya tabbata Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance baya yankewa daga darussansa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yayin da Ramadana ya zo sai ya tsaida kowane darasi, ya tunkari Alƙur'ani, tilawa da tadabburi domin neman irin wannan alkhairi. Haka ya tabbata Sufyanu Thauri yana aje dukkan wata nafila, ya ɗora kanshi cikin zuwa ga muraja'an Alƙur'ani a cikin daruruwan azumi gaba ɗayansu. Kai, ruwaya ma ta zo daga Qatada ibn Da'ama as-Sadusi al-Basri, yana ana cewa idan aka kalli rayuwarsa a ko da yaushe har wajen Ramadan, duk sati yana sauke Alƙur'ani, amma da zarar Ramadana ya shigo to duk kwana 3 ne fa sauka, amma in goman ƙarshe ta zo to duk dare fa sai ya yi sauka. Haka ruwaya ta tabbata daga Sa'idu bin Jubair cewa saukar rana daban, in kuma aka gama sallar tarawihi yakan samu lokaci ta yadda duk dare 3 sai ya yi wata saukar ta daban ban da wadda yake a duk rana. Wannan fa bayan Allah ba aljanu ba ne, ba mala'iku ba ne. Aljannar da suke nema ita muke nema. Anya da gaske muke? Inda gaske muke, to ga abin kwaikwayo. Haka suka kasance. Imam Malik ya aje darussa domin Ƙur'ani. Kai dan me ba za ka aje Twitter da abin da ya shafi Facebook ba? Za ka iya aje YouTube ba? Za ka iya aje TikTok ba?
Ka aje abin da ya shafi intanet a wannan zamunan. Duk wani abu da zai shagaltar da kai, Imam Malik ya ce ma aje shi ake, a tunkari maganar Allah. Daren da Allah ya saukar da Ƙur'ani shine daren Lailatul Qadri. Annabi Rahma cewa yayi dare ne mai falala har guda biyar. A aya guda ya kawo falala guda huɗu, ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, dare ne da Allah ya saukar da Ƙur'ani, isan wannan ya isa falala. Sannan ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, dare ne wanda yake ya kai daidai wata 1000, wanda aka lissafa shekara 80 da ƙari, in kai ibada a cikin wannan dare za ka samu. Bayan nan, 'yan uwa, falala ta gaba da nazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka a wannan dare domin shaida abin da kai da ni muke aiwatarwa. Na huɗu, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ya ce aminci ce duka ita Lailatul Qadri. Ma'aiki alaihi salam ya ce kai, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya samu daren Lailatul Qadri, yayi ta cikin daren yana mai yarda da tsarin Allah, sannan yana mai kwaɗayin lada, ya kama cin nasara, ya sha kwana, an gafarta mashi duk abin da ya gabatar na zunubansa. Amma malamai suka ce ƙananan zunubai banda haƙƙin bayan Allah. A taƙaice, 'yan uwa masu girma, yana da kyau mu kalli magabatanmu yadda suka yi da gaske, mu gane mu ma muna da buƙatar yin wannan da gaske, domin da haka ake neman abin da suke nema. Idan ka karkata zuwa ga abin da ya shafi manya irin su Imamul Bukhari, wanda ya kasance idan wannan lokuta suka zo, shi ma saukar rana daban, saukar dare daban, haka yake ma Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ruwaya ta zo. Bal an ce ma Ahnaf bin Qais, ka tsufa, ya kamata ka haƙura game da abin da ya shafi gwagwarmaya ta azumi. Ya ce kai, bari in gaya muku, haƙuri kan yi ma Allah ɗa'a ya fi sauƙi fiye da haƙuri kan azaba Allah idan mutum ya faɗa jahannama. Wannan babban abin lura ne, ‘yan uwa, gare mu game da abin da magabatanmu suka kasance. Nana Aisha ta tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam, in zan samu riskar daren Lailatul Qadri, me kake bani shawara in ji ina faɗa? Alaihi salam ya ce ki yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kenan haddan ƙoƙarin himmasu, me ma zan ce, sai da ta tambayan mana me ya kamata mu faɗa na addu'o'i domin wannan dare mai albarka. ‘Yan uwa masu girma, za mu kalle su wajen ciyarwa fi sabilillahi a wannan wata mai albarka. Ruwaya Abdullahi ɗan Abbas ta gabata cewa ma'aiki alaihi salam ya fi kowa zama mai kyauta, jawadin karimun yut'imu ta'ama wa yaqumu al-layla hatta tatafattara qadamahu. Mai kyauta ne, mai karamci ne, yana ciyar da abinci kuma yayi sallar dare har kafarsa ta kumbura, ba ɗaya yake ɗauka ba ya bar ɗaya. Akan haka aka ce Abdullahi ɗan Umar duk lokacin da ya kai azumi ba zai ci buɗe bakinsa ba sai ya je masallaci ya gayyato miskinai da za a yi buɗe baki tare. Haka aka ruwaito daga Hamad bin Abi Sulaiman cewa duk dare mutum 500 ke buɗe baki daga aljihunsa. Idan kuma lokacin idi ya zo, zai yi ma kowane ɗayansu kyautar dirhami 100 domin ya shagulgulan idi tare da sauran al'umma. Wannan shine halinsu kaɗan daga ciki. Ina kuma batun rayuwarmu a yau? In ka kalla, waye wancan mai rufe ƙofa kada a ga me zai ci? Ya ci har yana numfashi sama-sama, ga miskinan gefen shi ba su samu na buɗe baki ba, kuma a haka yake cewa ai mu ne na ƙwarai kuma aljanna sai mun zaɓa. Anya kuwa, ɗan uwa, baka je yadda su suke ba? Anya haka suke kamar yadda muke? So nawa ka sauke Ƙur'ani? Goman ƙarshe ta taho, amma har yanzu kana zan fara, zan fara. Zuwa yaushe? Zuwa yanzu baka fara ba, kuma za ka fara? Akwai mai saɓon Allah da ke zan tuba, zan tuba, har goman ƙarshe ga ta tatin karo, amma bai riga ya tuban ba, ji yake zai tuba. Annabin Rahma ya ce ya yi asara, ya yi asara, ya yi asara mutumin da Ramadana ya shigo, goman farko ta ƙare, 10 ta biyu ta ƙare, kai har ga 10 ta uku tana tunkarowa, amma har yanzu bai yi abin da za a gafarta mashi ba, ya yi nisa da asara. Annabin rahama ya ce, har cewa aka yi in ce amin, na ce amin. Da haka ɗan uwa, ya kamata na ma kaina hisabi kafin lokacin da za a yi min. Allah ya ce, la'allakum tattaqun. Ramadana an kawo shi ne domin ku samu takawa. Dan Allah auna ka ga yanzu ka kama tafarkin samun takawa. Me takawa? Al'amalu bitanzil wal khawfu min ar-rahil, ko wasti'dadu lirrahil, wal amalu bitanzil wal khawfu min al-jalil. Tsoron Allah, aiki da Qur'ani, tattali domin tafiya da ke gaban kowane ɗan adam. Tambayi kanka, ka fara samun wannan certificate ɗin a yanzu? Domin dai azumi ya fara tattara yana shira shi yana bankwana. ‘Yan uwa masu girma, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu mu zabura domin cike watan mu da ya rage da alkhairai fiye da wanda muka faru. Duk yadda watan ya ƙara kusantar ƙarewa, duk sadda kwanukan suka ƙara zafi. Saboda haka ya kamata mu ninka fiye da yadda muka faru, mu ƙara fiye da yadda muke a da. Neman gafara ba mu makara ba, roƙon neman biyan buƙata ba mu makara ba. Wanda ya tashi yanzu zai iya yiwuwa a isa da shi zuwa inda aka tunkara. Saboda haka zaburarwa ne da fatan Allah Ta'ala ya ba mu ikon zabura. Ƙoƙarin farkarwa ne domin wasu gwiwa ta fara sanyi, suna jin kamar an riga an isa. Wanda ya shiga tsere, to in ya kusa isa ya fi buƙatar ya dage, domin al'ibra bil khawatim, da me ka cika ba da me ka faro ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya cika mana da alkhairi. Allah ya sanya ƙarshen azuminmu ya fi farkon samun falala da albarka da dagewa bisa ayyukan alkhairi a rayuwarmu. Allah ya gafarta mana zunubai da muke gabatarwa dare da rana. Allah ya yafe mana wanda muka yi muna sani da wanda muka yi ba mu sani ba. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattun Ramadan. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattun Ramadan. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattun Ramadan. Allah ya karɓa azumomi da muka gabatar. Allah ya karɓa sallolinmu. Allah ya karɓa ciyarwanmu. Allah ya karɓa dukkan alkhairanmu. Addu'o'inmu da muke ma ƙasanmu, da muke ma kawunanmu, da muke ma al'ummanmu, Allah ka karɓa mana gaba ɗaya. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna ya arhamar rahimin. اللهم اجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم لا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا خلق من خلقك ولا تحرمنا من رحمتك يا أرحم الراحمين. إنك بنا راحم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك في مقامنا هذا وفي موضعنا هذا أن تجعلنا ممن أعتقت رقابهم من النيران يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صلاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم اجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا وغفر له ما تقدم من ذنبه يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اجعلنا ممن دعاك فأجبت، وتضرع إليك فرحمت، واستهداك فهديت. اللهم اشف مرضانا، اللهم عاف مبتلانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم أدم الأمن والاستقرار في بلادنا يا أرحم الراحمين. اللهم أدم الأمن والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك مخلصين لك بالعبادة. اللهم اجعلنا ممن جعلتهم من المقبولين الفائزين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا واجعلنا ممن يشفعهم القرآن العظيم. اللهم لا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا خلق من خلقك، أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فها نحن قد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.